Suka yi itirafi da laifinsu duka. Duk wanda ya saba ma Allah sai da kansa ya ce hakikatan Allah na san na saba maka, kuma abin da ka ce ba haka ne ba, to kuma me kai ka wannan? Allah ya kare mu. Innama kana al-anbiya wa atba'ahum, lallai annabawa da mabiyansu sun kasance ne yattajihuna ila al'amali, suna fuskantar aiki ne kawai, wa ya'nuna bihi, suna damuwa da shi. Wa ma kanu yas'aluna anil qada'i wal qadar, ba su taɓa tambaya ko suna bincike su gane me yasa Allah ya zartar da abu kaza ko yake hukunci kaza ba, illa min babil itiqad wal imani bihi, sai dai a babin itiqad, imani da yadda da riko da abin, sai su san zafin in an ce wuta to Allah ya yi wuta ne don ya azabtar da wanda suka ƙi bin umarninsa, to lalle su tsaya kan wannan, su kam ba za su taɓa yadda su saba umarnin Allah ba. Ya ce wal imani bil qada'i wal qadari yurihika min ash-shukuki, in ka yadda da hukuncin Allah da ƙaddararsa zaka samu sauƙin shakka, wal awham, da kuma tunani mara kyau, wal ahzan, da baƙin ciki ko damuwa. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsara abincin Allah su tabbata a gare shi ya ce i'lam annama asabaka lam yakul liyuqti'aka, ka sani dukkan abin da ya same ka dama can Allah bai rubuta abin zai kuskure ka ba. Wama aqta'aka lam yakul liyusibaka, in ko wani abin ya taho bai zo gare ka ba dama bai daga cikin abin da zai zo wurinka. Fala taqul, karka ce law anni fa'altu lakana kaza wa kaza, ka ce da na yi kaza da kaza da kaza bai same ni ba, da ban yi kaza ba da yanzu ina cikin kaza, karkai. Walakin qul, ka ce qaddarallahu wa ma sha'a fa'ala, ka ce haka Allah ya hukunta kuma abin da Allah ya so haka yake aikatawa, ba mai tilasta shi, ba mai ce mai don me. Qauluhu wa naha annabi sallallahu alaihi wa sallam anil khusumati fil qadari, manzon Allah yayi hanin kutse a cikin kaddara. Wa karahahu ashabahu ashab rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma sabon manzon Allah su ma sun kyamaci su ga mutum kawai na neman ya shishigi akan abin da ya shafi kaddara. Wa karihahu tabi'una, masu bibiyar bayan sahabbai su ma sun kyamaci haka. Wa karihahu ulama'u wa ahlul war'i, malamai da masu tsantsenin ganin an bi abin da Allah da manzo suka aikata dukkan suna jin kyamar su ji mutum na ƙoƙarin yin kutse cikin abin da ya shafi kaddara ko zartarwa ta Allah. Lamma zaharatul qadariyya, lokacin da wata ƙungiya qadariyya ta bayyana fi awakir asar sahaba, a ƙarshen zamanin sahabbai, ankarar sahabatu alaihim gayatul inkar, sahabbai sun ƙi, sun kyamaci wannan manufa da wannan tunani nasu matuƙar kyama. Wa hazzaru minhum, kuma sun yi gargaɗi ga mutane, ku yi hattara, ku kiyayi wannan sabuwar aƙida da kuke gani. Wa bayyano anna al-abda alaihi an yu'mina bi anna ma asabahu lam yakul liyuqti'ahu, kuma suka yi bayanin duk abin da ya samu bawa dama Allah bai rubuta wannan abin zai kuskure shi ba. Wa ma aqtahu lam yakul liyusibahu, abin da ya kuskure shi bai zo ya same shi ba. Wa anna man lam ya'taqida haza, duk wanda bai yarda da wannan ba, fa inna Allaha yuhriquhu bin nar, lalle sai Allah ya banka shi cikin wuta. Allah ya kare mu. Ka ringa tunanin wane ne yayi min kaza, wane ya sa kaza, wane ya haifar da ni cikin kaza, babu wannan. Duk yadda wane yake so ya jefa ka cikin matsala, in Allah bai kadarta wannan matsalar ba, wallahi ba ta samun ka. Mutanen Annabi Ibrahim, Allah ya nuna musu aya wadda imanin Annabi Ibrahim da Allah, yaddarsa da yadda Allah ya jarabce shi, shi sa Allah ya ce wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Lalle Allah ya jarabci Annabi Ibrahim da abubuwa da yawa, amma Annabi Ibrahim ya ci jarrabawa. Da haka sai Allah ya ce inni ja'iluka lin-nasi imama, zaka zama jagora. Kowane mai addini ƙoƙari yake jingina kansa ga Annabi Ibrahim. Jarabawa iri daban-daban ta same shi. Lokacin da Annabi Ibrahim aka zo sa shi a cikin wuta, a watar wayar an ce mala'ika ya taho ya ce Ibrahim, in kare ka, in tare ka. Ya ce kai ne ra'ayinka ko Allah ne? Ya ce a ni ne zan taimaka. Ya ce inda da kai ne ba na so, bari shi Allah zai mun abin da zai mun.
Kai ne yanzu wani zo zai jefo ka daga sama, kafin ka kawo ƙasa sai wani ya zo ce zai tare ka, sai ka ce in dai shi ne baka so ka bari Allahn da ya san an jefo ka zai baka mafita. Wani irin tauhidi ne wannan? Ka san ai ba ƙaramin tauhidi ba ne. Kuma hakan Allah ya mai, ana jefa cikin wutan, fa'aradu bihi kaidan faj'alnahumul me aksari. Sun yi nufin makirci, sai Allah ya sa su ne wahalallu. Wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah ya ce ya wuta ki zama bardan wa salama, sanyi na aminci, ba sanyi na cutarwa ba, ba sanyi mara daɗi ba, sanyi na aminci, sanyi na lafiya, na jin daɗi. Yanzu idan mutum ya je sanya AC a gidansa, AC a mota, AC a ofis, yana ganin jin daɗi yake, amma cutarwa ce. Duk da samu shekara 10 cikin wannan yanayin, sai ka ji ya fara wani tarin da zai rasa yadda zai samu maganinsa. Kuma likitoci sun gaya mai, ai AC da kake sha ce, ka rage shan AC. Kaga bata zama salaman ba, yana kallon ta jin daɗi ce, amma me a ƙarshe mai ta zama mai illa. To shi ko na Allah da zai yi babu wannan cutarwar, babu wata illar kuma. Allah ka samu dace. Don haka ya ce wa anna man lam ya'taqid ko haka za ittafaqat kalimatuhum, haka nan kalmar su magabata ta tattara guri guda, lamma zaharat firqatul qadariyya fi waqtihim, lokacin da wannan ƙungiya ta qadariyya ta fito a lokacin su, za a ce kawai wane ba ruwana da wani aiki, Allah ya kadarta in dan wuta ne ni ya sani, na aljanna ne ya sani, babu wani abu. Su ne yanzu ta juya fa ta zama zahiriya. Dan zahiriya zai gaya maka baya bautar Allah dan illa, baya bautar Allah dan Allah ya sa shi a gidan aljanna, baya bautar Allah dan gudun kar Allah ya sa shi a wuta. Zai gaya maka kawai yana yin abinsa ne, in Allah ya ga dama duk inda zai sa shi ya sa shi a ciki. Shi na ganin tauhidi ne, wanda ba tauhidi ba ne. Allah ya yi labarin wuta da irin tashin hankali da musibar da ke cikin wuta, kuma ya gargaɗe mu kada ka shiga wuta, kar ka ba hanyar za ka shiga wuta. Kuma ya gaya mana aljanna da duk abin da ke cikinta da tattalin da ya yi, kuma ya ce duk yadda za a yi kai ƙoƙarin ka shiga wannan gidan. To dan me za ka zo ka ce kai kawai ka yarda? Wani irin imani kake da shi? Manzo Allah cikin dare Aisha ta shafa tana nema, sai ta jiyo ƙafafu sun kumbura. Ta ce ya Rasulullah, Allah ya gafarta maka ma ta kaddama wa ma ta akhara, amma kuma kana ta wannan. Yace afala akunu abdan shakuran, ba zan zama bawa mai godiya ba? In har gani kake yi kai kamar kana da wannan, to gode ma Allah mana. Da me ake gode ma Allah? Yin abin da yake so, komawa zuwa gare shi, bauta mai, nisantar saba mai, gudun fushinsa, gudun bacin ransa. Qauluhu fa alayka bitaslimi, wajibi ne ka miƙa wuya, wal iqrar kuma kai furici, wal imanu ka yadda, haza huwa al wajibu alayka, wannan shine wajibi a kanka, nahwal qada'i wal qadari, abin da ya shafi zartarwa da kuma kaddara ta Allah. At-taslimu li qada'illahi wa qadrihi, miƙa wuya zuwa ga hukuncin Allah da kaddararsa, wa adam al-itiraj alaihi, da rashin yi wa Allah shishigi a kai, wal itiqadu anna Allah la yaf'alu shay'an illa li hikma, kuma zuciyarka ta tabbatar ma da Allah babu abin da zai zartar face akwai hikima da ko ka santa ko baka santa ba, amma ba haka nan yayi ba. Wali annahu la yu'azziba ahadan illa bi amalihi, kuma Allah ba zai azabtar da kowa ba face aikin da ya aikata ne. In kaga mutum ya shiga cikin azaba, to Allah ba ya azabtar da shi ba ne dan bai san shi, dan bai mai ba, dan yana jin haushinsa, dan yana a'a, shine kawai da kansa yawa kansa ya aiwatar da abin da Allah zai mai azaba sakamakon abin da ya aikata. Falkilalu innama huwa min indika, kuskura da rashin daidan daga gare ka ne. Anta kai badala an taluma alqadari, maimakon ka zargi kaddara, alaika an taluma nafsaka, ka zargi kanka kawai, ka zargi kanka. Wa anta tuba ila Allah, ka tuba zuwa ga Allah. Fala ahadan yamna min at-tauba, ba mutumin da zai ce maka in an tuba Allah bai karɓar tuban nan. Wallahu yaqbalu at-taubata mimman taba, Allah na karɓar tuba ga wanda ya tuba. Falimaza tashghal nafsaka bi shay'in Dan me zaka shagaltar da kanka da wani abu laysa laka minhu maslaha, wanda baka da wata maslaha, babu wani abun ƙwarai a ciki. Fa alayka bit taslim wal inqiyad wa adam al khawdi, wajibi ka miƙa wuya, ka tsayu, kada ka shishigi fi ma la ya'nika, a cikin abin da bai shafe ka ba. Wa fi hadisi Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala sallallahu alaihi wa sallam min husnil islam al mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Daga cikin kyawun musuluncin mutum ya bar abin da ba ruwansa, abin da bai shafe shi ba. Cikin mutane ne, ana cikin magana kawai sai ka zo ka sa baki, sai aka ce ina ruwanka, da Allah za ka ji. Ai kunya kawai za ka ta kama ka, ana cewa ina ruwanka. Amma da an ce na zo ka ji, to kana da iko ka faɗi duk abin da kake faɗa. In an ce wa ya sa, ka ce ina zaune na kuka kira ni, da ba ku kira ni ba zan shiga cikin maganar ku ba, me yasa kuka kira ni? Kai ma sai ka fara faɗa domin kana da izza yanzu. Amma haka kawai suna maganganun su, ba abin da ya shafe ka, sai kai shiru ka ji. Wane muna ta magana ma ka ƙi sa baki, ka ce a ai ba ku sa in sa baki ba, dan me zai shigo abin da ba ku sa ni ciki ba? Kaga kimar ka da mutuncin ka yana nan. Amma da ka sa baki ba a ce ba, sai a ce wa ya sa ka, ina ruwanka? Kaga an samu matsala. Dan haka ya ce qauluhu, ya ce al-i'tiq wal i'tiqadu ma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi jumlatil ashiya wa sakata amma siwa zalik. I'tiqad shine ma qala Rasulullahi fi jumlatil ashiya, ka yadda da abin da manzon Allah ya faɗa a cikin abubuwa da ya bayanai. Waskut amma siwa zalik, duk abin da bai ce komai ba to kai ma ka kama bakinka kai shiru. Ai ita kada ma qalahu rasul li'annahu la yantiqu anil hawa, zaka kudurta abin da manzon Allah ya faɗa, domin shi manzon Allah bai faɗa son zuciyarsa, duk abin da zai faɗa in huwa illa wahayi yuha. Wala tattahamu al ahadis, kar ka ringa zargi da tuhumar hadisai, aw tashakku fiha, ko ka ringa shakka, ma dumta annaha sabitatun an annabi sallallahu alaihi wasallam, matuƙar hadisan nan tabbatattu ne daga manzon Allah. Falasta mujalan litaraddudi, nan baka da damar tsayawa kana kokonto ko shakka. Irin mutanen da suke fitowa yanzu, ƙoƙari ake hadisan ma da yawa a raunata su. To amma yanzu ba hadisin ake so a ce yana da rauni ba, ana bin tushe ne. In ka cire tushe to saman babu abin da za ci. Idan kana so ka cire itaciya, wannan itaciya ce, dan ka sara nan ka sara nan, in ka bata shekara 1 zuwa 2, in ba ya sa ba sai ta ƙara tuhowa har ta ba wannan ta ƙara kyau. Amma idan ka bi nan ka zare wannan jijiyar, ka zare wannan jijiyar, ka zare wannan, ka zare wannan, ka sa ma wannan itacen ido, kana nan kawai sai ka ga ya kife a ƙasa. Dan me? An cire sayoyin. Idan aka bi marwaita hadisai a ce su ne ake so a ɓata a lalata su, to ana so in an gama da su a ƙarshe za ka samu hadisan kawai tarin bola ce, ba su da amfani. Saboda me? Wannan rawin an lalata shi, an ɓata shi, wannan ma an ɓata, wancan an ɓata, wancan an ɓata. To kuma su ne mafi yawan da suke kawo hadisan, sai aka lalata su. Kaga an kai wata manufa da ake so a kai mummuna. Allah ya kare. Don haka yana da kyau mu tashi mu karatu. Kuma in za mu yi karatu, ba a yin karatu haka nan kawai ka ce ni na iya larabci, don haka na san yadda zan fassara in karanta in fassara wannan abu. Wallahi bai yiwuwa haka, sai ka je an karantar da kai, an fassara maka shi. Ba laifi ba ne a matsayin ka iya karatu, ka san wani hadisi, da ka ga hadisin kana da wani hadisin da kake ganin ko sun taho sun haɗu ko sun wannan, sai ka je wurin malami. Malam, wannan hadisin da wannan hadisin ga yadda nake kallon su, menene abin da suke ciki? Sai ka ga inda ka san ana cire zare da abu daga cikin abawa, haka za a yi maka shi, a zare ma dalla dalla amma bayani. Amma kai kawai ka ce na je haya Islamic, na iya larabci, saboda haka na sani zan karanta in fassara, to za a samu matsala. A ƙarshe sai ka zo ka ce hadisan ma gaba ɗaya sun ƙaryata kawunansu. Allah ya sauwaƙe. Don haka ya ce fala wa rabbika, na rantse da Allah, la yu'minuna, ba za su yi imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun jagorantar da kai Kan abin da ya gudana a tsakaninsu, sai ka yi hukunci tsakanin wane da wane. Idan har wani abu ya faru ba a kawo hukuncin gabanka ba kai, to ba su da imani. Sun la yajidu fi anfusihim, bayan sun kawo hukuncin gabanka kayi, kuma za su ji a cikin zukatansu ba sa jin harajan, ba kunci ba damuwa, mimma qadaita, daga abin da ka yanka ka zartar, wa yusallimu taslima, su yadda su miƙa wuya su aminta. Tilas ne a je gaban manzan Allah ya yi hukunci, kuma in yi hukuncin ka ji abin da aka yi ma daidai. Yanzu da babu manzan Allah a raye, wajibi ne idan wani abu ya taso aka ce ma manzan Allah a cikin hadisi ingantacce ya ce kaza, to dole ka yarda da wannan abin da aka ce, ka miƙa wuya, kar ka shiga cikin ruɗu. Yadda kake gani a sanin kalmar Larabci ko sanin wani hadisi ko wata aya, an fassara, an fassara, an fassara. In ka ɗauki tafsiri aka ce ka kawo yawan malaman da suka yi tafsiri akan Ƙur'ani, da ke za ka iya ƙididdige malamai nawa ne. Kuma in ka ɗauko su, in dai na Allah ne, don Allah suka yi, to sai dai ka samu ƙarin haske akan abin da wancan ya ce. Amma ba za ka samu wannan ayar fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima, ka ji wani daga cikin su ya ce a'a, ko ka je gaban manzon Allah in ya ma hukunci in bai ma daidai ba, ka rabu da shi ka tafi wani wurin, ba wanda zai wannan fasara. To ashe kenan idan har wani zai zo ya ce ga wani abin da ya san fassara, sai a duba a magabatanka waye irin wannan fassarar. In an samu cikin magabata wasu sun yi wannan fassarar, ko fassarar sauran da suka yi zamani da su, malamai na ƙwarai da suka yi zamani da su sun yadda sun tabbatar da wannan fassarar ta yi daidai, falillahi alhamd. In ko tun a lokacin su ma sun samu challenging, to kenan fassarar dawa ba ta da kyau. Kawai yanzu koyi ne aka yi, kai ma ka ɗauko irin abin da wa'yancan miyagun suka yi, kai ma kake so ka zo ka kafa yanzu. Allah ya kiyaye. Nisa'i aya ta 65. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Wa ma kana li mu'minin, bai yiwuwa ga mai imani namiji, wala mu'minatin, ko macen da ke da imani, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzo suka zartar da wani al'amari kowane iri ne, nikira amran, duk wani abin da aka ce Allah da manzansa sun zartar da shi a haka, to bai yiwuwa ga namijin da ke da imani ko macen da ke da imani an yakuna lahumul khiyara, suna da zaɓi. Ga abin da Allah ya ce, amma ni ina da zaɓi in ce ga abin da nake so. Ba mai imani bai yin haka. Man ya'si Allah wa rasulahu, duk wanda ya saba ma Allah da manzansa, faqad dalla dalalan mubina, ya bace bata bayyananne. In kana so ka samu batacce kuru-kuru, sai ka samu wanda ya saba ma Allah da manzansa, ka gama samun batacce. Ahzab aya ta 37. Yace wa amsal hazihi al-aya, kwatankwacin wa'annan ayoyi suna da yawa. An ciro mana misali ne kawai nan aka gaya mana. Fal wajibu alaika, abin da ke tilas wajibi a kanka, imtisal riƙo, wa taslim da miƙa wuya, wal inqiya da tsayuwa akan abin da Allah da manzo suka ci. Yace wa fi jumlatul ashiya, ya'ani fi kulli ashiya'i, dukkan al'amura, ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ballaga anillahi kullu ma yahtajuhu an-nasu. Kawai abin da ake so ka sani a dunkule, duk wani abin da Allah yake son manzan Allah ya isar wa da wannan al'umma, manzan Allah ya isar. Ba abin da ya rage, ba abin da ya boyo, ba abin da ya tauye. Min umuri dinihim, na al'amarin addinin su, wa bayyanahu, kuma yayi bayanin sa. Wa akmala Allahu bihi din, kuma Allah ya cika wannan addini ta hannun wannan annabi nasa. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Haka Allah ya ce.
Wala khaira illa dalla ummatihi alaihi, babu wani alkhairi face sai da manzon Allah ya dora al'ummarsa a kai. Wala sharra illa hazzaraha minhu, babu wani sharri ko wani mummunan abu ko wani mugun abu face manzon Allah ya yi gargaɗi, ya ja hankalin al'umma, ya ce su guje shi, su nisance shi. Wa tarakaha alal baida, ya kyala wannan al'umma akan haske, lailuha kanahariha, daren kamar rana ne, ba bambanci tsakanin dare da rana, hasken da al'umma ya kyala al'umma, manzo Allah ya kyala al'umma akai. La yazigu anha illa halikun, ba mai karkata daga wannan haske na manzon Allah sai halakakki. Allah ka kare mu kar mu zama cikin halakakku. Waskut amma siwa zalika, kai shiru akan abin da ba haka yake ba, akan abin da manzon Allah bai ce komai akai ba. Haza kama fil hadis, wannan kamar da cikin hadisi, inna Allah faradal fara'ida fala tatdayyuha wa harrama ashiya'an fala tantahikuha wa sakata an ashiya'a rahmatan bikum ghayra siyanin fala tasalu anha. Inna Allah, lalle Allah, faradal fara'ida, ya wajabta wajibai, ya yi bayanin abubuwan da yake so a aikata bisa tilas, bisa dole. Fala tadayyuha, kar ku wulakantar da su, kar ku raina su, kar ku kaskantar da su. Duk abin da ka san Allah ya yi bayani a kansa na wajibi ne, na farali ne, ka yi iyakar yinka wajen ganin ka aikata shi yadda Allah ya ce, yadda manzon Allah ya bayani. Wa harrama ashiya'an, akwai abubuwan da Allah ya haramta, fala tantahikuha, kar ku tona su ku ce sai kun aikata su. Wa sakata an ashiya'an, akwai abubuwan kuma da Allah ya yi shiru a kansu, rahmatan bikum, tausayi ne gare ku, gairin siyanin, ba man cewa yayi ba, fala tasalu anha, kar ku zo kuna tambaya akan ta. Kamar yanzu idan dan bid'a ya ga ka takura shi, ka matsa mai, ya rasa yadda zai, sai ce maka ai sanya riga da wando bid'a ce, ko ba haka ba? Sai ai sanya riga dan maza Allah bai sanya irin wannan rigar ba. Ai musulunci tunda ya ce al'aura ga namiji gata, al'aura ga mace gata, kuma kowane mutane akwai shiga da suke a wurinsu a mutunce. Idan ka samu mutanen Saudiya na zamani na yanzu, kaga mutanen Saudiya na can da lokacin da manzo Allah ya ai gyauto ake sawa, zani ake daurawa. Yanzu ka tafi Indiya, su suke da wannan ɗabi'ar har yanzu. Akwai yankin da a Indiya namiji zai daura zani ne, ko ba haka ba? Zani zai daura. Amma Larabawa yanzu, ƙasar Saudiya da sauran Larabawa, su kuma za a ga mafi yawan suturar da mutum zai sa jallabiya ce. Idan ya sa farar jallabiya, ya sanya makawuya da rawani a sama, ya sanya rawani ɗora makawuyansa a sama haka, ya gama shiga ta duk inda ake so a ce ya yi shiga ta mutunci, ya gama yin ta. Kamar yadda a ƙasar Hausa mutum ya ɗinka babban riga, shakwara da jamfa, ya zo ɗauko ya saɓe nan, ya saɓe nan, ya yi rawani. An gane? Kaga ai ya gama kenan, ya gama shiga. Yanzu wanda ya to a Sokoto, limami ya sanya suit da tight, an gane? Fasto ya sanya babban riga, ya yi rawani, ya saɓe, ya to Sokoto, a kake ganin za a mutunta a girmama? An gane? Saboda me? Akwai urfu na mutane. Su abin da aka sani, duk mutumin da ka ga wannan shigar, to shiga ce ta kamala, ta mutunci. Tunda wancan yayi wancan shigar da ba irin tasu bace, ba shiga ce ta kamala a wurinsu ba, komin iliminsa, komin limancinsa, sai a tura shi wancan gidan da bai son ya tafi. Sai ya yi bayani ya ce a'a, ni ne fa wane. To daga ranar kuma kimar shi a wurin idanun mutane da yawa ta zube. Shi na da kyau hatta mu da muke kallo, da mu da 'ya'yanmu, dole ne mu ƙoƙarin sanin menene abin da a mutunce a wurinmu irin shiga kenan. Da idan za a yi auren ɗan arewa, to za ga cewa tun daga farkon auren har ƙarshen auren al'ada ce wadda ko da musulunci zai ce ta ɗanyi wannan, to za ga ba wai wani karo ta ci da shi da yawa ba. To da za a yi aure za ka gani ɗan abubuwan za a ce na al'adar ba yawa gare su ba, domin shi idan musulmi ma ya riga ya fahimci addini, to ɗabi'unsa da al'adunsa gaba ɗaya sukan juya ne su zama musulunci yake. Amma yau mun wayi gari 'Ya'yan man za a aurar da su irin abin da ake a coci. Duk wani musulmi ɗan arewa bai taɓa sanin akwai wata riga da ake kiranta rigar aure ba, babu ita. Duk wanda ya taso a arewa ya san babu wata riga ta aure. Kuma ya taso ya san cewar duk wata 'ya mace a cikin jin kunya take. Sai an yi taro an zo ana so a buɗe fuskar amarya a gani ma ya gagara. A buɗe fuskar kawai a gani, ta riga ta riƙe daga ciki, ta riƙe abin, an rufe fuskar, ana so a buɗe fuskar, ga ango ga abokan ango, ana so a ga fuskar amaryar, fuskar ta ƙi buɗuwa. Amma da zarar abokan sun tafi sun watse, sai ta buɗe fuskar ango ya gani, shi ma da lallashi. Amma yau an wayi gari wai ɗan arewa ne zai aure, matar da zai aura ta zo ɗan manyan mutane ko 'yar manyan mutane, ta fito tsirara da rigar da kakan kakanninta musamman da ita, ballantana iyayenta. Ita za a sa da sunan an zo an sanya rigar aure. Kafin a yi auren an je an yi hotuna iri daban-daban na baɗala, an zo an zuba su a duniya. Abin da za ku lura da shi ko, wallahi tallahi in na ga irin wannan abin ko abin da nake sawa a zuciyata, ana cewa Allah ne baka isa ba, sai mun yi. Idan har ba haka ake so a yi ba, menene amfanin in an yi abin? Ba fa mai iya zuwa wannan wurin ya ɗauka ya yaɗa sai nasu na jikinsu. Kun gane? Ba mai iya zuwa ya ɗauka ya yaɗa sai wanda yake na jiki. To idan an ce dole sai an yi, me amfanin in an yi a yaɗa? Kaga wa ake so a nuna wa duniyar da Allah ake so a nuna, ka ce kar a yi to sai mun yi. In kana da abin da za ka yi, kai, kuma wallahi zai yi. Inna rabbaka labil mirsad, zai yi. Ko wannan halin da muke ciki, me ya haifa mana da shi? Ba irin wani abu ne muna kallon su kamar ba komai ba ne. Laifukanmu ne, muna ta ganin abin kamar ba komai ba, su ne suke ta bibiyar mu, su ne suke ta bibiyar mu. Don haka mu ƙoƙari mu dawo da tarbiyyar mu, mu da muke ganin muna da alaka da addini. Wasu suna ganin sun kai matsayin da ba su da addini, akwai irin haka. Kuma kiristoci da yawa su inda suka yi kuskure kawai an ce musu addininsu daban, mu'amalarsu da shigarsu da komai daban ne. Mu ko mun san da addininmu da kasuwancinmu da aikinmu da komai a cakuɗe yake da addini. Ba ka iya raba addini da kasuwancinka, ba ka iya raba addini da kwangilar da kake yi, ba ka iya raba addini da siyasar da kake yi. In ka raba addininka da siyasa ka halaka, in ka raba addininka da kasuwancinka ka halaka. Ba za ka taɓa raba waɗannan abubuwa da rayuwar da kake ba. Amma in ka ce za ka yi ka halaka. To yanzu sai muka zo muka ce in kai ba zama babban mutum ka kai wani matsayi, to fa addini daban kuma al'amuranka daban. Don haka addini ba zai ma katsalandan a cikin al'amuranka ba, sai dai shi ya yi haƙuri. Amma ba dai kai ne al'amuranka za su canza ba, sai dai shi addinin ya canza. Allah ka sa mu dace, Allah ka sauwaƙe. Don haka ya ce anta la tas'al illa an shay'in tahtajuhu fi dinika aw dunyaka. Kar ka tambayi wani abu sai abin da kake da buƙatuwa ga addininka ko a duniyarka. Sa manzo Allah ke cewa min husnul islam al mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Amma ma la tahtaju ilaihi, abin da baka da buƙata, fasu'alu anhu min al fudul. Wannan tambaya a kansa ya shiga kuma wani babi na yin abin da bai da amfani. Wannabi sallallahu alaihi wasallam naha an ƙila wa ƙala. Manzan Allah ya hana an ce ka ce. Ƙila wa ƙala, an ce ya ce, an ce ka ce, manzan Allah ya hana. Wa kasratu su'al, da yawan tambayar da ba ta da amfani. To me yasa akai kaza? To me yasa ake kaza? To ya akai akai kaza? Wai kana tambayar abin da Allah ne fa yayi. Lokacin da aka yi kai ɗin nan baka sani ba, ai shawara da kai ba, wai ake tambayar ka me yasa Allah ya kaza? Me ake so ka ce? Wa ida'atul mali, Allah ya hana wulakantar da dukiya. Yau ita muke yi. In ka ji wannan kayan kawai da aka kashe na wannan ranar da za a sa, to sai kai mamaki dukiyar da aka bata, ko a zo a yi ta ruwan kuɗi, a yi ta watsa kuɗi. Fatakunu as'ilatuka bi qadri hajatika.
To tambayar ka ta zama tana da ƙarƙashin iya buƙatuwar abin da kake so ka sani. Wala tas'alu amma la tahtaj, kar ka tambayi abin da ba ka da buƙatar saninsa ko fahimtar me ake ciki. Alhamdulillah. Na? Akwai mai tambaya? Na? To.
Akwai abubuwan da musulunci ya ce ya halatta, amma abin da mu muka gani baya shekarun baya ba mu saba da shi ba. Amma yanzu mafi yawa matasa suna yin wannan abubuwan ba ma shi da kyau, kamar yin fitsari a tsaye. Ya hukuncin wannan?
Shi ne abin da muke magana yanzu. Kaga mu ya mutum ya zo ya ce zai ma fitsari a tsaye, ai kaga zubar da mutunci ne, zubar da kima ce, wanda kuma da zarar musamman a irin yanayin da muke da shi yanzu, to duk mutumin da zai fitsari, ko ce wannan gaya mun ya ce wallahi ya ga wani kawai sai zo ya ga yana fitsari a tsaye, sai mun daga yau ba zai ƙara bin sa sallah ba. Na ce me yasa? Ya ce inda yake fitsari a tsayen nan a kan tiles ne, ko fitsarin nan tartsatsi yake yi, ya tabbatar da ya daddaga a jikin wandonsa, kuma yana fitowa kawai alwala ya ga ya shiga masallaci. Ya ce wallahi ba zai ƙara bin sa sallah ba. Na yi ta ƙoƙarin in nuna mai a'a kada ya yi wannan hukuncin haka, amma ya tafi a haka, kuma yana da gaskiya. Saboda me? A matsayinka na mai kima mai mutunci bai kamata kai abin da ai kamar da muke magana akan sutura. Yau yanzu dan ka sa singlet da wando, a shar'ance ba za a ce kai abin da ba daidai ba, amma al'ada da ɗabi'ar mutanen ku ce ba ita bace. To yi ƙoƙari kai abin da yake mutunci a wurin mutanen. Yanzu a Misira, mutanen Misira sai ya sa tight, ya sa necktie, ya sa suit da sauransu ya fito, ana kallon sa doctor ne ko professor, malami ne na addini, ba su da wani abu. Subhanallah. Saboda me? Saboda a wurinsu yin wannan suturar ba ta saba ma urfu nasu da suke da shi ba. An gane? Da za ka je wurin yanzu ka sa babban riga da wando, sai a yi ta kallon ka, ana ganin wani mutum ne ya zo sabo bako da ba haka yake ba. Haka in suka zo nan su kuma suka yi wannan shigar, kuna kallo da su zo sun wannan shigar dole su canza. Na taɓa ba labari, muna da wani malami Salim a kulliya ta nan Sheikh Gumi, taba yake sha. Idan zai zo aji sai kunna sigarinsa haka ya zauna kan kujera, kuma hadisi yake koyar da mu. Sai ya ja sigarinsa, in ya ja ɗaya ja biyu sai ce fahimtum, sai mu ce na'am, sai ya ci gaba da magana hadisinsa. Wata rana kawai akwai wani ya rasu ma Allah ya ji kansa, kawai sai ya shigo aji sai ya ɗauki chalk, sai ya zo ya zauna kan kujerar, sai ya haka da chalk, sai yana irin yadda malamin yake. Ashe malamin na bakin window yana kallonsa, mu ko muna ta dariya a aji. Sai ya haka da chalk, sai ya ce fahimtum, sai mu fashe da dariya. Malamin nan kawai sai ya koma sai wurin mudir, sai ya ce ai wannan ajin sun raina shi, suna ba sa ganin girmansa da mutuncinsa. Rais ya ce me ya faru? Ya ce gashi gashi. Sai aka zo, ana zuwa ajin ma aka ce me ya faru? Sai rais ɗin ya ce ai mudir kaji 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 abin da ya faru. Sai mudir ya ce to a koma ofis. A koma ofis aka ce mai ai a Najeriya duk mai shan taba bai da mutunci, saboda haka su yanzu wannan tabar da kake sha ba sa ɗaukar kama musulmi, in ji mudir. Saboda haka ɗayan biyu, ko dai in za ka sha tabarka ka sha wata daga gida, kar ka shigo makarantar nan kowa ya ganka da ita, kuma wannan kayan da ka sa su kayan zuwa coci ne. Wallahi tayi da yake sa daga ranar sai ya koma jallabiya, har ya bar makarantar bai ƙara shan taba a cikin makaranta ba. An gane? To kaga akwai irin wannan. Saboda haka duk yadda ka zo ka samu mutane, shi yasa masu kyau cewa idan ka je gari ka samu mutane kulluhum aurun fakan mid aidukal wahida. In ka je gari ka samu mutane kowa da ido ɗaya, kai ma sai kai me? Sai ka liƙe ido guda, sai ka zama daidai da mutanen ku tafi haka. Amma ka zo ka samu mutane ba urfinsu ba ne, ba ɗabi'arsu ba ne, ka ce kai za ka zo ka yi. Yanzu wannan wurin namu ba inda aka ba da damar fitsari a tsaye, kai ka san dole in za ka yi a tsaye sai ya maka illa. To kawai sai ka zo kai sauri kake yi, sai kai fitsari ta a tsaye ta ba ta tsatsi, kuma ka gama ka zo ka tafi ka je ka cigaba sallah, kai ta sallah babu sallah. Allah ya sauwaƙe.
Malam, to kamar mutum yana da lalura,
Eh.
idan ya yi fitsari a tsugune zai je miƙe sai fitsari ya ƙara dawowa.
Eh. A'a. A'a. Akwai akasin abu. Idan zai fitsarin ba lalle ba ne ya yi a ko'ina. In yi jin alamun fitsari ya tafi gurin da yake a kammale, yana zuwa sai ya tuɓa wandonsa. Ka gane? In ya tuɓa wandonsa gaba ɗaya, ya nan da wandonsa ya makale a nan, amma ba inda zai sa wandon, sai ya tsuguna ya yi fitsarinsa, ba yadda za a yi fitsarin ya makale. Saboda manzo Allah ya ce in za ka yi fitsari ko za ka yi ba haya, in ka tuɓe, kar ka tuɓe daga tsaye, ka to ƙasa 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 ka tuɓe. In ka tuɓe ka ba da ƙarfi ƙafarka ta hagu, to duk fitsari da ba hayan da yake ciki sai ya fita. Kuma manzo Allah ba zai faɗi abin da ba haka yake ba. Ka gane? Don haka ba zai ce a tsaye ne fitsarin zai fita gaba ɗaya ba, amma idan yi haka fitsarin ba zai fita ba. Tunda manzo Allah ya ce in an yi haka ko fitsari ko ba haya sai ya fita gaba ɗaya, to ko in yi hakan zai fita gaba ɗaya. In ma bai fita ba, ba ruwansa, yanzu ya kai ga abin da ya kai ƙarshe. Shi yasa aka ce wanda ke da tasalsuli kawai abin da zai yi in ya gama fitsarin ya ɗebo ruwa kawai ya haka, shikenan, ba ruwansa da wani abu kuma. Irin wannan yanzu haka shakka ce, in ya tsugune zai tashi. Wani fa abin da bai so wandan ya lankwashe, don haka tunda wandansa akwai guga bai son gugar ta lankwashe, don haka ba zai yadda ya tsuguna ba. Wani kuma dama wandan ya matsu sosai, duk yadda yake a matsan da wandan, ka ce ka zage zip, ka ciro azzakari kai fitsari, ka kakkaɓe kawai ka mai da shi, ta ya za a ce an yi tsarki a haka? An gane? Na?
Wai infection haka wanda ake ɗaukar mata fitsari shi yasa ba sa tsugunawa.
To infection inda za ka ɗauke shi ka tsuguna, ka tsuguna ta ido, ba ka ji in ka je wannan wurin ba ka jin zafin fitsarin a idonka. Akwai inda aka fi jin tsoron wani haɗari ya kama sama da ido? A ido ya fi komai zama haɗari. In gurin bai maka ba, kakka je ka tsuguna a wurin. Da ka zo ka je kana ibada babu ita, nemi wurin da za ka yi ibadar ta zama tana lafiyayyata ne. An gane? Gaskiya ne da yawa wasu tunaninsu wane ya fitsari a nan, wane ya fitsari, ni ma bari in zo ba zan yi tsuguna in fitsari a wurin ba, sai kai a tsaye. Ai duk bata canza zani ba. Na biyu, na farko in ma infection ne zai iya kama ka a hakan. Na biyu kuma ka zo ka yi abin da yanzu haka ta ibada babu ita, kuma bayan ibadar nan kake so ta zama akwai karɓaɓɓiya ce. An gane?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, shi wurin yin fitsari a tsaye, idan mutum akwai hanyoyi da idan mutum ya bi su yin fitsari sai a tsaye ko kasa ba da kamar
Yin fitsari a tsaye, malamai sukan ce ba yin a tsaye ba shine laifi ba, in ya tabbata kuma an samu irin yanayin gurin da fitsarin a tsayen haka aka yi shi. Ka gane? Amma duk da haka abin da ke so mu fahimta ga al'adar suwa, ga ɗabi'un suwa. Ka fahimta ko? Akwai abin da yanzu matsayinka da hannunka a wurin, ko da wurin an yi shi ne kai ka zo kawai, misali kaddara nan yashi ne, ai in ka zo kai fitsari a shi kawai zai shige ciki ne ko? Amma sai a ganka da babban rigarka da wannan ɗinka kawai ana ganin limamin juma'a ne kawai ya to, sai a ga ya tsaya tsi yana fitsari a tsaye. A arewacin Najeriya me kake tsammanin za a ɗauke shi? Mutunci ya zube. Wallahi daga ranar wani ba zai ƙara basa sallah ba, saboda ya samu shakka a cikin gudanarwarsa. Ka gane? Allah ya sa mu dace. Banda muka daidai na?
Mafi yawanci ma masu fitsarin a tsaye su wuri ne ma suka ɗabi'antar da kansu al'adar su yin fitsarin tsaye. Suna ɗago gurin da za su yi fitsarin ne.
Ai shi nake cewa wanda za su yi din suna da wurin. Yanzu kamar nan ne sai ga an ɗan yi ɗan kuttu ne ɗan haka, an yi ramuka a ciki, kana fitsarin suna bin ramin suna tafiya. Ka gane? Abin da yasa ba za a ce mutlaƙan bai halatta ba, yanzu kana iya tafiya ka tafi wani wurin sai masallacin suna da shi kuma ka shiga za ka yi, ko irin ma masallacin gaba ɗaya irin wannan wurin suke da shi. Ka ga ba da za ka yi. Ka gane? Ba da za ka yi sai ka yi shi a haka. Amma gurin da ka san ko da an yi shi ka san in na yi kimata da mutunci na zai taɓo, tunda me in ka yi shi a tsuguna ai ba illa ba ne. Kuma wanne ne ma aka fi saninsa na tsugunan? Kawai yanzu wancan yin a tsayen ƙoƙari ake a ce in an yi shi bai zama an yi laifi ba, ko ba haka ba? Idan ya cika wancan sharuɗan, to ko wancan ko dama shi sananne ne. An gane? Allah ya sa mu dace.
Wanda muka daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Yan uwa da ba su lafiya Allah ka ba su lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.